Ɗaya daga cikin manyan malumanmu zai kawo mana ziyara. To gashi Allah madaukin sarki ya kaddara haduwanmu a wannan lokaci, wanda ba bako bane, Dr. Bashir Abdullahi Ismail, wanda shine Chief Imam na masallacin Form 1 National Headquarters da ke Abuja, kuma ɗaya daga cikin wayanda suke gabatar da karatu a masallacin Annur. Malam ya zo so ɗaya, so biyu, so uku. Malam ba bako bane a wannan wurin. Maudu'in da malam zai tattauna mana shine wannan aya mai albarka, fa inna ma'al usri yusra, a tare da kowane tsanani akwai sauƙi. Wannan shine maudu'in da malam zai tattauna mana. A ƙarƙashi akwai abubuwan da malam ya fitar masu yawa. Daga ciki akwai zai menene ma'anar aya, sannan meye fahimtar magabata game da wannan ayar, sannan kuma menene alaƙar wannan ayar da rayuwarmu a yanzu da dai sauransu. Insha Allah muna roƙon Allah ya malam jagora, Allah madaukakin sarki mu kuma ya bamu ikon sauraro da aiki da abin da malam zai karantar da mu. Wal yatafaddal shaykh mashkuran ma'juran insha Allah.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa musulmi, a daidai wannan maraice na 23 ga watan Jumada Asani, hijirar fiyayyen halitta annabin tsira annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya, yau shekara 1445, wanda ya daidai da 6 ga watan ɗaya Yanayar kenan, miladiya shekara ta 2024. ‘Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A mutanen Yola da kewaye a nan gari ko na Jimeta, a wannan masallaci mai albarka na Agga Center, Agga Islamic Center. Lalle kamar da malam ya ambata, ni ba bako bane a garin Adamawa in general da kuma Agga Center abin in particular. Kuma mutanen Adamawa, mutanen Yola masoyana ne wanda mun zauna da su a wajen aiki na a ciki da waje. Su ne abokanina, su ne yayuna, su ne abokanin shawarata. Ko yanzu akan hidimarsu na zo. Fatar wannan zumunci Allah ya sadar da shi har zuwa a Darul Firdaus, Firdausil A'la fi jannatin na'im. ‘Yan uwa musulmi, kamar da kuka ji Imam ya ambata a wannan aya mai girma ta cikin suratul Sharh, suratul Alam Nashrah, ita muke son mu ga da ikon Allah. Shin na farko dai me dalilin saukarta, me ma'anarta, me fahimtar magabata game da wannan aya, sannan kuma shin wannan aya tana da alaƙa da rayuwarmu ta yau da kullum, sannan me darussan da za mu yi ɗauka ga wannan aya, ko akwai mafita? Lallai tabbas akwai mafita. Wannan kaɗan insha Allahu da abinda in lokaci bai mana halin nashi ba muke son mu tattauna a cikin wannan maraicin. Fatar Allah maɗaukakin sarki ya yi mana jagora, Allah ya kuma ba mu fahimta, ya ba mu ikon abinda muka fahimta, kiyaye mu da su ya Ubangiji. Jama'a, Allah madaukakin sarki yake cewa a cikin suratu Alam Nashrah, wadda suratul Alam Nashrah ɗaya daga cikin surori ne na Makka. Cikin yadda ake gane surorin Makka shine waɗanda suke da gajejjerun ayoyi, waɗanda kuma a cikinsu akwai kwantar ma ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da rayuwar shi, da natsar da shi, da ba shi haƙuri, da lallashin shi. Ya Rasulullah, ka yi haƙuri da su, lokaci na gwabzawa bai yi ba. Ka gina al'ummarka, ka ba su haƙuri, ku ɗaiɗaiku ne, ba ku da ƙarfi a wannan lokaci. To wannan sura ta Alam Nashrah Laka Sadrak tana cikin ɗaya daga cikin waɗannan surori waɗanda ake ce mana Makka, waɗanda suka sauka a Makka. Har wa yau cikin alamun gane surorin Makka suna magana akan tauhidi. Wannan duka zaka gani. To don haka ko ita wannan a sura sura ce ta Makka, ga ta dai gajeruwa, sannan ga ta da gajejjerun ayoyi. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, fa idza faragta fansab wa ila rabbika farghab. Wannan shine sura. Har mun karanta sura fa da wannan gajejjerun ayoyi. Wannan surar aka ce dalilin saukarta lokacin da sahabbai da Annabi sallallahu alaihi wasallam suke cikin tsanani, an yi zama a Darul Arqam, Libani Arqam. Lokacin da sahabbai suna cikin jin tsoro, ba a kiran sallah kamar da muke kiran sallah a yanzu, sai dai a yi ɓoye. Ana cikin tsoro, waɗanda suke masu rauni sai dai su ɓoye, su sace jiki, su zo Darul Arqam domin sauraron ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Tsanani ya yi tsanani, kai har aka sa ma Annabi sallallahu alaihi wasallam da waɗanda suka bi shi da iyalan gidan shi, aka sa musu takunkumin tattalin arziki. Ba a saida musu, ba a saya gare su. Suna cikin wannan yanayi. Waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira zuwa ga da'awa ana musguna musu, musamman masu rauni daga cikinsu irin su Bilal, Sayyidina Bilal ibn Abi Rabah, irin su Yasir, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam idan ya zo ya gani Yasir da matar shi da ɗansu ana azabtar da su akan sun yi imani da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce musu: sabran sabran ya ala Yasir fa inna maw'idakum aljanna. Sabran sabran ya ala Yasir fa inna maw'idakum aljanna. Ya ku family, ya ku ƴan gidan Yasir da matar shi da Yasir ɗin da ɗansu, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, ina yi muku alƙawari mahaɗanmu a aljanna. Wannan ishara ce da Annabi ya musu bushara. Na farko an ce ala Yasir su ne awwal shahidin fil Islam, su ne farkon waɗanda suka fara shahada a doron duniya akan musulunci. Bilal ma lokaci yana bawa ƙarƙashin mai gidan shi, ana azabtar da shi, ana aza mashi, ana kawo shi cikin rana, ba irin wannan rana ta fa, rana ta Sahara, rana ta irin Makka, ana aza mashi dutse domin ya dawo ya bar addinin shi, amma bai bari ba. Sai da Sayyidina Abubakar ya siye shi ya ‘yanta shi fi sabilillah. Dan shi ne sahabbai suke cewa mu kan ba mu iya jaza Sayyidina Abubakar. Sayyidina Umar ya ce da ina competition da Sayyidina Abubakar, duk abin da ya sai in yi gasar shi in ce sai na yi. Sai lokacin da Annabi ya yi yekuwa zuwa ga jihadi, ya ce a zo a yi jihadi, daga wanda zai kawo ɗan kwano biyu da wanda zai kawo gwargwadon da iko. Kuna ji? Sayyidina Umar da ya tashi sai gaba ɗaya ya raba dukiyar shi gida biyu, ya kawo rabi. Gogan naka Sayyidina Abubakar da ya tashi me ya kawo? Gaba ɗaya kare kakaf duk wani means of na abinci na gidan shi ya kwashe shi ya kawo ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ce a yi sponsoring ɗin mutane zuwa jihadi.
Ya Abubakar, in ji Annabi, me ka bar ma iyalinka? Ya ce na bar musu Allah da manzon shi. Sayyidina Umar ya ce wallahi tun lokacin na gano Sayyidina Abubakar ba tsara na ba ne, ya fi ƙarfi na, tun sannan ni bar jayayya da shi wajen aiki na alkhairi. Kun ga su ba hasada suke ba, jayayya suke. In kai wani aiki na alkhairi su ga sai sun wuce ka. Allahu akbar. To kai kan ana cikin wannan yanayi, ana cikin wannan yanayi na tsanani, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ƙasa a gwiwa ba, yana kiran sahabban shi zuwa ga da'awa, zuwa ga musulunci, su zo su shiga. Haka nan ana samu a hankali a hankali based on alƙawarin da Allah wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. To kuma cikin babban al'amarin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake so, yana son shugabanni da masu faɗa aji a cikin Ƙuraishawa su musulunta, saboda idan sun musulunta samun daraja ce babba wadda za a yi fast tracking ɗin shigowar mutane a addini. Saboda idan shugaba ya musulunta, da shi da bayan shi da talakawan shi da kowa za a biyo shi. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam dama Annabi strategy ne, very strategic. Shi yana kula da yawa da kuma kima. To cikin wannan kwaɗayin da Annabi yake yi na manya su musulunta domin Annabi musulunci ya samu gata, akwai lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tattaunawa da wasu manya-manya, ya yi kusan ya yi convincing ɗinsu su yadda da musulunci, sai Ibn Ummu Maktum ya zo, makahon nan wanda aka saukar da suratu Abasa a dalilin shi, ya zo sai distracting ɗinsu. A wannan distraction ɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ji daɗi ba, sai rai ya ɓaci, fuska ce ta ɗan canza, ba don karan kanshi ba, a'a, saboda wannan ya yi interrupting dan shi ne Allah Maɗaukakin sarki ya ce abasa wa tawalla an ja'ahu al'a'ama wa ma yudrika la'allahu yadhakka aw yadhakkaru fatanfa'ahu dhikra. Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka ɓata fuskarka, ka juya saboda wannan. Don haka ka yi haƙuri. Allah ya jawo shi bayan mu'atabar da Allah wa Annabi, amma ya ja hankalin shi cewa ya zauna da waɗannan, kada ka kori waɗannan da kake gani su ne die hard ɗinka, waɗannan ba komai ba ne, ka kwantar da hankalinka. Kai akwai lokacin da su manyan nan, saboda suna son sai su Annabi, sun ga Annabi yana son su musulunta, suka ce to mu fa sharaɗin mu musulunta mu zo da kai mu riƙa abin nan shine duk lokacin da za mu zo, waɗannan talakawan da ba su da tufafin ƙwarai, ka riƙa ba mu lokaci su ka ba su. Shine Allah saukar da sura ya ce wala tutridil ladina, kada ka kori waɗannan da suka yi imani wai dan kwaɗayin wasu za su zo. Duk mai so ya zo ya zauna tare da su. Musulunci mutane sawasiya ne ka asnabil mishto, kamar haƙoran mashaci haka mutane suke. A wannan yanayin da Annabi yake ciki, gashi dai yana cikin tsanani, kuma still yana son musulunci ya ɗaukaka da waɗannan manya. Kai wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya Allah, ka taimaki wannan addini da ɗayan Umar guda biyu, da Umar, ko dai Umar ɗan Khattab ko me Umar wani ne kenan, Abu Jahal. Magana addu'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya karɓe ta, kuma Allah ya bashi ɗaya daga cikin Umar ɗin nan, Umar ɗin da ya fi zama alkhairi, wanda zuciyar shi ta fi zama kilin, shine Sayyidina Umar ibn al-Khattab. Allah ya azarta shi daga musulunci. Don haka tun da lokacin da Sayyidina Umar ya musulunta, addini ɗaukaka yake, bai taɓa ja da baya ba. Bal ma duk cikin lokacin khalifofin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba a taɓa samun lokacin da addini ya yi boosting ba, ya samu ɗaukaka, aka samu aka yi policies irin lokacin Sayyidina Umar radiyallahu anhu. Coming back to maganar mu, ana cikin wannan yanayi.
Na tsananin annabi yake ciki. Annabi ya kira waɗannan manya-manya zuwa ga musulunci. Suka ce, kai, mun fahimci fa akwai talauci tare da kai, ko kuma son mulki ne kake da shi. Mu yanzu masu kuɗi millionaires na wannan garin za mu tattara ma, za mu yi ma contributing, mu kawo dukiya har ma ka fi mu kuɗi. Ba dai kuɗi ba ne. Wane kai kawo 20% na dukiyarka, wannan kai kawo 30%, mu hahaɗa mishi da Allah mu huta. Talauci yake damun shi. Haka suka ce ma annabi. In kuma mulki kake so ya Rasulullah, sai mu baka mulki. Ya Muhammad ma ne su ga da annabi ba, sai mu baka mulki, mu shugabantar da kai akan mu, mu huta da wannan. Kace muna akwai wani Allah, kace muna ko da yaushe kana sa muna abin nan, ƴaƴanmu da wa da ƴan uwa suna muna tawaye, mu huta dai. A wannan ne Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam zan shi ya ɓaci, saboda waton lokacin da kake kiran mutum, lokacin da kake ƙoƙarin ka lurar da mutum, ka ga bai ma fahimci inda aka nufa ba, bai ma fahimci maganar ba, waton sai abin ya ɓata maka rai, sai ka zama mai so disappointed, bai ma gane inda kai ba. Sai ran Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɓaci da irin wannan fahimta tasu. Ni ina gaya muku ku zo ku tsira, ku samu tsira, ku samu farin ciki na duniya da na lahira, ku samu farin ciki, ku shiga aljanna. Ni ba dukiya ta dame ni ba, inda dukiya abin nan Allah madaukakin sarki sai ya sauka min da zinari kamar da Allah ya ambata cikin suratul abin nan Zukhruf ce ko annabi. To a wannan ne sai Allah madaukakin sarki ya saukar da wannan sura, yana lallashin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam kamar da Imam Tabari ya ambata. Allah ya saukar da wannan sura, alam nashrah laka sadrak ya Rasulullah, ba mu wanke maka kirjinka ba, wani abu ba abin da ya isa ya bata maka ya Rasulullah. Wa wada'na anka wizrak, duk wani nawe-nawe na zunubi ko abin nan ya Rasulullah mun gafarta maka da abin da kai da abin da zaka haɗa ila yawmil qiyamati. Wizrak allazi anqada zahrak, zunubai waɗanda dama su ne ke kawo setback. In mutum yana da yawan zunubi sai su hana mashi yin sallah dare, su hana mashi yin wani aiki na alkhairi. To ya Rasulullah baka da wannan. Allazi anqada zahrak, waɗanda suka hana ma ka je kai abin da ya kamata. Wa rafa'ana laka dhikrak, sannan muka ɗaukaka ambatonka ya Rasulullah, ka ƙyale su. Ba wai ƙwaryan Makka ba, wallahi duk duniya sai an ji ka ya Rasulullah. Wa rafa'ana laka dhikrak. Sai wace aya? Fa inna ma'al usri yusra. Wannan ita ce darasin mu. Ka sani ya Rasulullah, tsananin da kake a ciki da talauci da ake ciki, waɗannan sahabbanka irin talaucin da suke ciki da bayi da ake ciki, wani ma bai da abin da yake sallah sai ya aro zanin matashi, idan yayi sallah ya maza ya tashi ya kai mata, ita ma ta samu ta yi sallah. Wani daga cikin sahabbai an zo mai kuɗi ne a Makka, amma da ya hijira sai gashi ya rasu za a binne shi, ba a samu likafani ba isasshe. Annabi sallallahu alaihi wasallam idan aka jawo likafani wajen fuskar shi, kafafun shi su yagi su kware. Idan aka jawo wajen fuskar shi, annabi ya ce ku ja zanin zuwa ga fuskar shi, saura ku sa ciyawa. La ilaha illallah. Don haka ya Rasulullah, wannan halin da kake ciki, fa inna ma'al usri yusra, tare da duk tsananin nan da kake gani, wallahi sauƙi na nan tafi. Ƙari zan ƙara maka ya Rasulullah. Fa inna ma'al usri yusran, tare da duk wani tsanani da kake gani akwai sauƙi tare da shi. To a taƙaice jama'a, kun ji dalilin saukar wannan yanayin da annabi yake ciki, an Allah ya mashi bushara. Sheikh Usaimin Allah ya ji kanshi da rahama yake cewa wannan bushara ce daga Allah zuwa ga annabi da al'umma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.
Na cewa Allah ya yi musu alƙawari, kuma wallahi Allah bai saba alƙawari, cewa duk yanayin da mutum ya samu kanshi, wallahi sauƙi na nan tare da shi tsananin, sai dai sauƙin yana yiwa ya zo yanzu ko ya yi jinkiri saboda wata hikima, saboda wasu sharuɗa da ba su cika ba. Amma idan tsanani ya zo, in ga tsanani, Allah zai kuranye wannan tsanani ya kawo sauƙi, amma tare da wasu sharuɗa da za mu kawo muku ƙarshen lakcin mu insha Allah guda 10. Jama'a, Allah Maɗaukakin sarki ya yi mana alƙawarin sauƙi in ga cikin tsanani. Shin ina son yi tambaya kafin mu tafi. Shin haƙiƙani a rayuwarmu da muke ciki a yanzu da duniya baki ɗaya, da duniyar Najeriya ta musulmi, shin muna cikin tsanani ko muna cikin masha'a da walwala da hali wanda maƙiyanmu sai dai su yi muna hasada, ko kuma muna hali na ƙaƙanikayi, hali na miɗasi? Wani hali muke ciki jama'a? Eh? Kun yarda da abin da injiniya ya faɗa? Eh? Injiniya Halilu Hamma ya ce muna cikin hali na sauƙi. Eh? Muna cikin sauƙi? To yanzu duk wanda ya ce sauƙi, ya cewa ba darasi ne muka zo muhadara ce, amma bari in tambaye ku ɗaya biyu, tambaya uku in ji sauƙin. Injiniya ba mu wani sauƙi cikin sauƙi guda kawai.
Wato in relative terms nake nufi, compared to previously, da yadda ake cikin wahala ko yanzu gaskiya akwai walwala, akwai sauƙi fiye da yadda mutane suke.
Eh. Da. To, kukili malam, ba tare bayani ba, kawai faɗi guda.
Muna gudanar da addinin ba tsangwama.
Addinin babu tsangwama. Na uku na ƙarshe, ai malam, bismillah. Muna zaune lafiya ƙalau. Muna zaune muna ci lafiya ba tsangwama. Wannan maganganun jama'a kuna tare da su? Eh? To ni dai a with due respect ban tare da su. Kuma ni zan faɗi dalilai na cewa muna cikin tsanani. Mun gane ko? Muna cikin hali na ƙaƙani ɗari. Mun gane jama'a? Kamar da injiniya ce, relatively za ka iya cewa in ka duba lallai tsari na sutura da babu canda da mai hali shi yake yin sutura kaya daga lokaci, daga sallah sai sallah. Amma yanzu ba kaya ya wadata. A da nan idan ka duba abin nan faci na kayan mutane, it's normal fa, ba abin kunya ba ne. Har akwai telolin da sun ƙware, ƙwararru ne, professional ne wajen facin kaya. Irin wannan buhu na algarara, mu dai gaskiya ba mu sa shi ba, ban sani ba ko da ke Imam wai ƙanina ne. Don haka in ni ban sa shi ba to Imam bai sa shi ba. To lalle mu yayunmu da iyayenmu sun gaya mana ko ƴan makarantar boko irin wannan da kuka gani suna cin albarkar boko yanzu, mahiyansu algarara suka saka. Buhun nan dai na shuga ake ɗauko a yi musu wando da shi. Kun gane? Tafiya ta sauƙaƙa, amma relatively fa. Kun gane? Ɗan da idan za ka je hajji sai an dika, an abin ga niƙa gari, an yi tattali sosai a yada zango a Maiduguri, daga nan a shiga cikin ƙasar Chadi, a wasu hannu ma suka yi wata 6 sannan a matsa. Kai kan mutum tafiya hajji kafin a je a dawo wani sai a yi shekara 5, wani 10, wani can ma zai mutu. To, abin da nake nufi tsanani jama'a. A magana mu fara ɗaukar babban al'amari addini. Anya addini yana da gata a zamanmu na yanzu? Addini yana da gata abin da ke faruwa Falasɗin yake faruwa. Kullun ƙanana da ƙananan yara Da mata da tsofaffi a kullum cikin kisan su ake. Addini yana da gata? Kafin mu kawo, ina son international level. Addini yana da gata, muna ji muna gani aka karya daular Afghanistan. Addini yana da gata, aljannar duniya Libya, kusan abin da irin daɗin da suke ciki, aka zo aka karya Libya. Addini yana da gata, aka wa Saddam Hussein, aka ce yana da nukiliya, aka karya shi. Ƙasa ce ne abin nan. Addini yana da gata, abubuwan da suke faruwa yanzu a Syria. Addini yana da gata, abubuwan da suke faruwa a Sudan. To don haka ba mu san gatan da addini yake da shi ba. A Najeriya wai mu muke da yawa, amma muna da gata. Yanzu a Najeriya ɗin nan abubuwan da suke faruwa yanzu, ku mutanen North East da yawa wani bai dai da halin da iyalin shi zai turo su daga Abuja su zo nan in ba ta jirgi ba, kuma hanyar nan, kun gane, wannan kwanan mutuwa ita ce Jos, hanyar Jos. Kana tafiya in yaranka su ɗan suka biyo hanya, kai baccin rana bai ganka ba, ko kuma ka yi ɗan neman zagaye ka biyo ta Kano. Wannan wasu tsiraru ne fa. Addini yana da gata, abubuwan da ake yanzu, arna daga kudu suna cikin gidajenmu, su ci su sha, su zo su nemi kuɗi a ƙasarmu, su tatse mu, su yi kuɗi, su zo su saye filaye na iyayenmu da kakanninmu, su saida muna magunguna, fake magani, mu sha mu mutu, su sace yaranmu, su kai ƙasarsu, su mai da su sex toy, su mai da su mai su kiristantar da su domin su yi preparing ɗinsu su zo su yaƙe mu lokacin da suka shirya za su yaƙe mu. Kuma saboda tsoro suna nan, babu abin da aka yi. Addini yana da gata. Lokacin da Boko Haram ta yi tsanani, babu yadda sarkin musulmi bai yi ba. Wani fasto ya taso daga ƙasar Edo ya zo ya kwashi yara ƙanana ƙanana ya kai su ƙasar Edo da suna abin nan zai yi tarbiyyar su, kuma tarbiyya ta kiristanci. Sarkin musulmi ya yi yayi da duk wani mai faɗa a ji, an kasa karɓo su. Musulunci yana da gata a ƙasar nan? Babu da gata. A baki ne, amma in ka duba in reality babu shi. Don haka yanzu kuna tare da ni, majority suna tare da ni na cewa muna cikin tsanani na addini? Muna ciki? To economic aspect. Dan idan ba mu yadda da cewa muna cikin tsanani ba fa, wannan abin da na shirya ku bai da ma'ana fa. Sai na iya convincing ɗinku kun gano cewa akwai tsanani, muna cikin tsanani, sannan mu tafi hanyar mafita. Dan in baka yadda da baka da lafiya ba, to duk maganin da anka baka ba za ka sha ba. Ko ba haka ba? Mu koma gehen tattalin arziki. Mu ne muka fi kowa yawa a ƙasar nan. Mu ne muka fi kowa yawa. Da kaki da kaso su ma sun sani. Yawan ƙasa mu ne. Hankali ma wannan mu ne. Ƙasa mai tattalin arziki wadda ga ta nan shimfiɗe za a nemi arziki mu ne. Amma yanzu su wane suke da mabarata akan titi, da ƙananan yara, da mata, da tsofaffi? Su waye matan aure? Saboda baya justifying, saboda hali da suke na hali na ƙaƙani yi, da yawa matan aure wasu sun shiga cikin lalaci domin yaran da suke ciki suke tare da su su nemo musu abin da suka ci. Su waye suke cikin wannan? Yanzu ka je titi ko ina, ko da ke ban sani ba a Yola, amma dai Abuja da ni sani, in yanzu ka tsaya almajirai za su zo ruru. Gane? A zo a rufe ka. Da me na Allah da me na karuwanci, muna bara muna karuwa. Wannan abin da muke gani a can da ƙasashen da suke zuwa cirani, a nan wannan ƙasar Yanzu mu ne muke zuwa cirani a walakance. Musulmi dan musulmi wanda ya kamata ya zauna nan ya tarbiyyar yaren shi, ya nemi arziki a ƙasar shi, ba sai ya je ko ina ba, shine yanzu da yaro ya tsatsata za a aika shi ƙasar kudu, Umuahia, Enugu, ya je can. Kuma kun san abin da suke yi, ba fa sana'a mai daraja ba. Me suke? Shushana, ɗiban ƙumba, mai gadi, duka dai minimal jobs ɗin nan na walaƙanci. I'm sorry to say, su suke yi. Ba wata sana'a wadda takamammiya wadda zaka ce ita ce. Mu ne muka fi yawa, mu ne ya kamata a ce muna da mai arziki. Kun ji biyu? Ashe mu muna baya a tattalin arziki. A siyasance, political aspect, mu ko kafin waɗannan da Bature ya isko kakanninsu zindirawa, kuna gane Hausat? Mu shekaru aru-aru musulunci ya shigo da kayanmu, aka gan mu farare fat da hula da rawani da tsari na political tsari. Muna da tsari, political structure, tun daga mai anguwa har dagaci har hakimi har district head har sarki har khalifa. Suna da shi? Ba su da shi. Politically. Amma yanzu wannan kimar da muke da ita da wannan daraja da muke da ita a can da, still muna da ita a yanzu. Yanzu abin da ke faruwa ko a canjin wannan gwamnati, ƙimar da muke da ita da lokacin su Sardauna suke da ita nan baya-baya, akwai ta? Yanzu alƙalumma da alamu sun nuna cewa in dai abubuwa suka tafi a haka, ana iya yin shugabancin ƙasar nan, ana iya yi babu mu. Kun yarda da haka? In dai suka tafi haka, yanzu dai kun ga abubuwan da ke faruwa. Da wannan ya kwaɓe sai wasu. Mu muka kawo abinmu, amma ga abin da ke faruwa. To don haka politically ma muna baya, mun sha baya. Wa'annan guda uku waɗanda suke main: addini, tattalin arziki, siyasa, duka a taƙaice ina ganin yanzu na tafi da 70% naku ko da yadda ku na cewa muna baya, muna cikin tsanani, muna cikin hali na ƙaƙani yi, hali na inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ina mafita? Ina mafita? Kafin mu je ga maganar mafita, wannan aya ɗin lokacin da aka saukan mu Annabi sallallahu alaihi wasallam ita, wata rana sahabbai kamar da Khabbab ibn al-Arat, kamar da Imam al-Mufassirin Ibn Jarir al-Tabari ya kawo a cikin littafin shi ƙarƙashin tafsirin wannan sura, yake cewa sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito gidan shi, aka ga yana murmushi, yana dariya, huskar shi tana ta sheƙi da annashawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya min bushara na cewa wallahi tsananin da muke ciki, wahalar da muke ciki, wallahi Allah zai kawo mana mafita. Allah zai kawo mana mafita. Kamar da za mu ga yadda Annabi ya ja kunnen sahabbai ya ce musu wallahi za ku samu mafita, amma sharaɗi ne ba ku cika ba. To don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ƙara tabbata musu, duk da cewa wannan hadisi mursal ne cikin marasil ɗin Hassan al-Basri, watan da'if kenan. Yace Allah ya ce fa inna ma'al usri yusra. Jama'a ku saurari wannan language ne, grammar ne, amma za mu iya fahimta. Allah ya ce fa inna ma'al usri yusra. Yanzu usur nawa an ka ce? Usur Yusr, 1 1 ko 1 plus 1. Usr shine tsanani, yusr shine sauƙi. Sai Allah ce inna ma'al usri yusra, tare da tsanani akwai sauƙi. Yanzu nawa muka samu? Sauƙi, tsanani biyu, sauƙi ɗaya. Abin nan, tsanani biyu, sauƙi biyu, kenan tutu ko? Ga ƙa'ida ta Larabci yadda abin yake, duk inda aka yi magana alif da lamun, kalma aka ce aka sa alif da lamun, to aka sake maimaita sunan nan mai alif da lamu a wannan maganar da ake, in ta kai 1000 ana referring to a single abu. Yanzu in nace ja alwaladu, summa ja alwaladu, summa ja alwaladu, summa ja alwaladu, in nace sau 1000 ina nufin yaron nan fa da ka sani ya zo, yaron nan da muke jira ya zo. Ba wai ina nufin yaron nan mai suna Umaru ya zo ba, summa ja alwaladu, yaron nan mai suna Bello ya zo. A'a, yaro guda ne in na faɗi haka sau 1000. Amma lokacin da nice ja'a waladun, ja'a waladun, to ina zamoni repeating in walad ɗin nan, ina nufin another walad, another walad. Don haka a nan mu koma ga wannan aya. Allah ce fa inna ma'al usri yusra, tare da kowane tsanani akwai sauƙi. Mun ji tsanani, tsananin da me yake da shi? Yana da alif da lam ko? Ma'al usri. Sai kuma yusran shi kuma bai da alif da lam. Don haka kun gani ga tsanani guda, ga sauƙi guda. Aya ta biyu ta ce fa inna ma'al usri, tare da wannan tsananin wanda muka faɗa, yusran akwai wani ƙarin sauƙi. Shine fassarar. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ce wallahi walan yaglibal usru yusran. Ba a taɓa samu a duniya sauƙi, gashi Allah ya ambaci sauƙi biyu, sannan tsanani guda ya zo ya rinjaye shi. Saboda cikin ayan nan duk da cewa an ambata so biyu, sauƙi, tsanani guda ne ake referring, amma ana referring to sauƙi biyu. Annabi ya ce ba a taɓa samun sauƙi tsanani guda ya rinjaye mai ko banza, sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi. Shi ma wannan an ruwaito wannan asar wajen Abdullahi ibn Abbas, yake cewa lalle tsanani guda bai isa ya rinjayi abin nan sauƙi biyu ba. Wata rana lokacin Sayyidina Umar, kun san kamar da muka fara ambata cewa Sayyidina Umar a lokacin shi an samu futuhat islamiyya. Allah ya wa mulkin shi tsawo, sannan kuma Allah ya mashi basira. Annabi ya ma ba da prophecy cewa lokacin Sayyidina Umar da yawa za a yi abubuwa kuma suna akan daidai. Addini ya faɗaɗa, an kawo policies irin a ɗauki malamai a yi dedicating ɗinsu su riƙa karantar da yara ana biyan su, a lokacin Sayyidina Umar aka yi. A yanka salary, a riƙa fensho, duka lokacin Sayyidina Umar aka yi. Lokacin Sayyidina Umar aka zo wannan abin da kuke gani, land ɗin da ake cewa ya sunan shi, wannan burtali, eh labi, a lokacin Sayyidina Umar. Lokacin Annabi an yi, amma lokacin Sayyidina an ka faɗaɗa shi, kai ka policies. To lokacin da Sayyidina Umar aka zo aka je iza su wajen jihadi, sai Abu Ubaida Amir bin Jarrah ya aiko mashi da takarda ce fa akwai matsala, muna fuskantar challenge, don haka ka san abin da ake ciki, don haka muna neman addu'a ka kuma muna neman ƙari game da halin da muke ciki. Sai Sayyidina Umar ya rubuta ma wannan yake cewa ba ku da labarin Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu sabiru wa sabiru wa rabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun. Ya ku waɗanda kuka yi imani, ku yi haƙuri, ku naci, ku yi abin nan, ku yi istibar, tsananin haƙuri, naci, sannan ku ji tsoron Allah. Ta haka ɗin tabbas za ku samu rabauta. Kun ga a wannan Ayat da Sayyidina Umar ya gaya ma Abu Ubaida, me ya kawo mai sharadi na samun shugaba, na samun nasara akan maƙiyansu? Ya ayyuhallazina amanu isbiru. Na farko, tashin farko ana buƙatar haƙuri. Wasabiru, ku yi wasicci da haƙuri. Su ma waɗanda ba su da haƙurin, ku riƙa ba su abin nan, kuwa mutane wasicci da haƙuri. Warabidu, ku yi ribaɗi, ku ɗoki strategic, kada ku zo kawai wai haƙuri kuke yi kuma ku ɗauki mataki ba. Duk inda za a zo muku, ku shirya, ku tabbatar da kun fi ƙarfin maƙiyanku, an yi ribaɗi. Na farko da na ƙarshe, wattaqullaha, ku ji tsoron Allah. In kuka yi wannan, sharuɗa ne na samun at-tamkin wan nasr. Wallahi za ku samu rabauta da ɗaukaka da nasara. A nan Sayyidina Umar ya ƙara da wannan aya, ya ce, baka ji Allah ya ce ba, fa inna ma'al usri yusra, fa inna ma'al usri yusra, tare da kowane tsanani akwai sauƙi. Walan yagliba usrun yusra. Sayyidina Umar shi ma ya sake maimaita wannan, ya ce wallahi ba a taɓa samu ba tsanani a tsanani guda ya rinjayi sauƙi biyu. To don haka jama'a, wannan al'amari na tsanani da muke ciki, idan mun yarda da cewa muna cikin tsanani, muna hali na ƙaƙani kai, muna tsoron maƙiyanmu, me ya kamata mu yi? Sai mu bi matakai na bin nasara da samun fita a cikin wannan tsanani. Mataki na farko shine mataki na tsoron Allah, mataki na imani. Duk yadda abu ya kaya, duk yadda abu ya juya, kada kai dai ka rasa imaninka. Don wanda ya rasa imanin shi, to wallahi shine ya hasara. Wanda ya rasa imanin shi shine ya hasara. Don haka no matter how, duk yadda aka juya, aka murɗa, aka murɗa, to ka tabbatar da ka riƙe me? Ka riƙe imaninka. Saboda Allah ya ce, wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra, wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Duk wanda ya ji tsoron Allah, lalle tabbas shi kuma alƙawarin Allah baya tashi. Wallahi Allah zai kawo mashi sauƙi. Duk wannan al'amarin da kuke gani da shiri da ake muna a siyasance, ana yi domin a durƙusar da arewa. In muka ce arewa fa, jama'a, muna magana musulunci fa. Wanda bai sani ba ne an ce arewa yake doka wai a arewa akwai wanda yake musulmi da wanda ba musulmi ba. Duk shirin da ake yi a durƙusar da arewa ba magana ce ta abin, a'a, mu muna magana ta musulunci. To duk shirin da aka yi a durƙusar da arewa, ka riƙe imaninka. Allah ya ɗauki alƙawarin cewa wallahi kai ne zaka ci nasara. Abu na biyu, tawakkali. Tawakkali ga Allah, dogaro ga Allah, bar ma Allah, wanda har yanzu jama'a cikin abubuwan da musulmi suka fi da yawa waɗanda ba musulmi ba. Na je ɗaya daga cikin wasu garuruwa na kudu ɗin nan. Duk garin da na je, ba wani gari ba ne, Umuahia ne. Duk gidaje na manya sai in gani mai gadi musulmi ne daga arewa. Duk da cewa abin haushi ne, amma ni tambaye ɗaya daga cikin su manyan su nasu, na ce, nace me ke faruwa abin nan? Ya ce tsakani da Allah, musulmi shi ne yake da contentment. Da wahala a haɗa da shi a kashe ka. Amma idan suka ɗauko nasu, ba wai nasu babu mai rauni ba wanda abin idan suka ɗauko nasu nan take ba su dai aminta da shi, ana iya haɗa da su a kashe shi. To wannan tawakkali, wannan contentment da Allah ya ba mu, duk da cewa ya ragu abubuwa da yawa Waɗanda su waɗannan mutanen da muke tare da su a koda yaushe muna faɗa yadda su suka amfana da mu, mu ba mu amfana da su haka ba. Sun sace halayenmu masu kyawu. Sun sace suturarmu ta musulunci, sun ce ai ta abin nan African dress ne, ƙarya ne, na musulunci ne. Kun gane? Sun sace kyakkyawan mu'amala tamu, amma mu kuma assimilation nasu ya zo ya lalata mu. Ba abin da muka ƙaru da su. To don haka Allah madaukakin sarki yake cewa man yatawakkala ala Allah fa huwa hasbuh. Duk wanda yayi dogaro ga Allah, duk wanda yayi dogaro ga Allah, to lalle Allah zai isa, zai zama maishin shi. Akwai ayoyi na Alƙur'ani da yawa da suka tabbatar da haka da hadisai, amma saboda yanayi na lokaci kuma muna son mu kawo 10 ɗin. Abu na uku shine haƙuri. Ba wanda a tarihi, babu wanda ya yi haƙuri bai ci nasara ba. A tarihin haƙuri, a tarihin rayuwar duniya, in ka yi haƙuri baka ci nasara ba, to ka yi gajeren haƙuri ne. Masu hikima ke cewa. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ci nasara ba sai da me? Sai da ya haƙuri. Tsangwama da hantara da cutarwa da aka wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, da bai yi haƙuri ba a lokacin ya tashi suka yi ramuwa lokacin da ba su da ƙarfi, da daɗewa an burƙushe shi, da a musulunci ta mutu. Great achievers, duk wanda zaka karanta tarihin shi zaka gani babban makamin shi da ya yi achieving na rayuwar shi shine haƙuri. A matsayinka na yaro da mai gida, in baka yi haƙuri ba a yanzu ba za ka iya ɗale kujerar nan ta mai gidanka ba. Da abubuwan da yake ma ka taso ya taso, a ƙarshe ya kore ka, shikenan kuma baka yi haƙuri ba, da baka zama kowa ba. Da baka yi haƙuri ba, seniority da ake gwada maka secondary school, university, cikin wahala da rashin mu'amala ta wasu malamai da me da me duka kai haƙuri, da baka yi haƙuri ba da yanzu ka zama drop out, da inda ka kai ɗin baka kai ba yanzu. Dan shi ne Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wata rana sahabbai suka zo suka ce, ya Rasulullah, baka ga halin da muke ciki ba na hantara da azabtarwa? Aka ce wannan Khabbab ibn al-Arat, wani daga cikin sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yanzu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana gincire akan abin nan bargon shi, yana gincire. Sahabbai suka zo suka kawo mashi, ya Rasulullah, ka roƙa mana Allah, sannan muna son intervention na Allah maza maza, saboda mun shiga cikin hali na miɗasi. Annabi sallallahu alaihi wasallam aka ce yana gincire a gefen Ka'aba. Ya ce, to bari in ba ku labari. A can da mutanen da al'ummomin da suka gabace ku, lokacin annabawa za a zo, annabi yana kira, a zo a yi gini, a yi abin da a tona rami, a haƙa rami, a saka shi, a maida ƙasa, a zo a saka zartu so tun daga marabakan shi har ƙasa, a ɓantare shi gida biyu. Ya ce wallahi wannan bai sa waɗanda suke mabiya ba suka yi fushi suka ce Allah bai taimake su ba, kuma bai hana su da ɗabbaƙar da musulunci ba. Sai dai ku kuna gaugawa ne. Ina wanda yake cewa abin da ake Falastin, ka san wanda ba su da imani sai su ce wai akwai Allah? Irin walakan, irin azabar da mutanen Falastin, kai ne baka da imani. Azabar da aka wa mutanen da suka gabace mu tafi wannan. Ka je ka karanta tarihin masu da'awa a ƙasar Misira, irin azabar da aka gwada mu masu da'awa, amma duk da haka bai sa suka juya ba suka ba addininsu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce, na rantse da Ubangiji, lokaci zai zo Wallahi waninku zai tafi tun daga a Kufa, muna ji ko jama'a, tun daga Sana'a ƙasar Yaman, tun daga Sana'a ƙasar Yaman zuwa ɓangaren ta na biyu abin Hadramaut, kusan tafiyar kilomita 800 zuwa 1000. Ya ce wallahi za mutum ya ta cikin aminci, ba abin da yake tsoro na zaman shi musulmi. In ma akwai abin da yake tsoro, ƙila kura ce yana tare da dabbobin shi, kada ta zo ta ɗauki guda, sai kuma tsoron Allah da yake tare da shi. Amma antum qaumun tasta'jiluna, kuna gaugawa ne kawai. Haka nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna musu matakin cin nasara shine me? Haƙuri. Abubuwan da ake muna wannan ƙasar, mu yi haƙuri, amma haƙurin kawai ba bai isa ba, za mu ga saura. Yanzu dai mun ji tsoron Allah da imani, mun ji tawakkali, to yanzu ƙari mu ya zama ka yi haƙuri. Haƙuri in the sense that wanda suke cikin aiki na gwamnati, hantarar da ake musu, kada su yi resigning su ce sun fita. 'Yan siyasa da ake ta hantara namu da abin nan, ku yi haƙuri, kuma jihadi kuke a wurin. Kada ku ce kun bari, kuma kada ku yi compromise. Don kun san akwai wani karin magana, wani abin nan da 'yan boko suka ɗauka kamar aya: "If you can't beat them, join them." Babu shi addinin musulunci. Au sai an yi shahada. Inda ana join them, ba ga Annabi an ba shi offer ba? Annabi ya hau offer ɗin? Bai hau ba. Kun gane ko jama'a ko? Ai akwai sacrifice, ko mu amfanin sacrifice ɗin ne shi na magabatanmu shine muke ci. Da magabatanmu ba su yi sacrifice ba, da za mu ci amfani? Don haka don't join them. Kai mi? Kai ma kai sacrifice. Ko da baka samun komi, yi sacrifice. Hantara, yi haƙuri. To kun dai ji abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa matafiyi zai yi tafiya tun daga Sana'a har zuwa Hadramaut, tafiyar kilomita kusan 1000. Wallahi ba wani abu da zai ji tsoro, duniya za ta zamo ga musulmi wajen aminci, babu hantara. Wannan Imam al-Bukhari ya kawo wannan hadisi a cikin Sahih al-Bukhari. Abu na gaba, na nawa kenan? Shine tattali. Bayan ka yi imani, ka yi tawakkali, ka yi haƙuri, to kai kuma ka jajirce, ka zama well prepared. Ba a san musulmi ba da rashin tanadi. Allah maɗaukakin sarki ya gaya mana: "Wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayl turhibuna bihi aduwallahi wa aduwwakum." Ku yi musu tattali. Wannan yanayin da muke ciki, jihadi yana canza. Akwai jihadi na makami, akwai jihadi na biro, akwai jihadi na siyasa, akwai jihadi na tattalin arziki, akwai jihadi na zamantakewa. Duka yanzu nan ku sani jama'a, muna cikin yanayi na jihadi, amma jihadin ka fahimce shi ko baka fahimce shi ba. Don haka a matsayin fagen daga da muke yanzu, sun ja daga, mun ja daga, kai wani tattali kai? Me tattalin da muka yi na su waɗannan yaran da suka yi muna yawa, almajirai, da hali na talauci? Me tattalin da muka yi? Mun shirya na mu ga cewa jahilci da ke addaban mu musulmi na addinin mu, kafin a je ko ina da na boko, mun shirya mu yi maganin shi? Mun shirya wannan? To dole sai mu yi tattali, sai mun tara kaya, makaman yaƙi. An ce magabatanmu su Sardauna da wannan Tafawa Balewa, lokacin da za a zo a ba da 'yanci, independence a ƙasar nan, Suka duba suka ga wala ba mu shirya ba, an yi mana nisa. Wannan ilimin na zamani an yi muna nisa 100 kilometers tsakaninmu da su. Aka ce yanzu za a ba da. To idan aka ba da a wannan lokaci za su zo su taushe mu. Sai suka ce a kun ga amfani abin nan, a bari mu ma mu shirya, a ba mu shekara 2. Don haka a nan ka ce a baka dama ka shirya, yanzu za ka je ka kwanta? Me za ka yi? Shiri za ka yi. Wannan shi zai kawo maganar mu na biyar ko? Shi ne planning, shiri ta takhtit. Bayan tattali, takhtit. Ka shirya, ka tsara, ka zama mai planning, kada ka zama wawa. Kuma wannan planning ɗin nan ba na yanzu ba, ba lalle ne in kai planning sai ka ga amfanin abin nan naka ba. Dan shi ne da yawa wannan Yahudawan nan da kuke ji ana faɗa. Sai ba Yahude ya yi planning na shekara 50 wanda shi da planner ɗin ba zai gani amfanin shi ba, amma ya san ‘ya'ya da jikoki za su ga amfanin shi. Amma mu yanzu planning ɗinmu sha yanzu magani yanzu muke so. Ya za a yi a wannan mara ka zama mai kuɗi, ka yi babban gida, sannan kuma yaranka su ji daɗi, ka tara musu dukiyar da shekara ‘ya'yansu da jikokinsu ba za ta ƙare ba, amma har duk wanda zai mutu ya mutu fa. In detriment of duk wanda zai wahala, ba wai abin da a kai naka, kun ga wani ananiya, son kai ya shigo ciki. Wannan shi yana cikin abubuwan da ya ɓata mu. Da a ce yadda magabatanmu suka yi sacrifice, yanzu duk wannan manyan da kuke ji, shin kun san 'ya'yansu ko kun san jikokinsu? Ba 'ya'yansu suka gina ba, al'umma suka gina. Cikin hikima ta Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya fi kowa daraja, bayan rasuwar shi, Allah bai bar mama mai gadon shi ba, balle ma kada abin ya zama na gado. Abin duk wanda ya yi ƙoƙari ne, kamar da Annabi Ibrahim ya ce wa min zuriyati Allah ya nalu ahdi zalimin. Abin ba gado ba ne, abin juyawa yake, duk wanda ya yi ƙoƙari zai samu, wanda ba ɗan kowa ba sai ya zama ɗan kowa saboda me ya yi ƙoƙari. Dama haka ake ta swapping, ba wai series of in kai you are not opportune iyayenka suna talaka ba, haka nan series of matsayata za a kama yi har shekara 1000 ba. Ba haka ba ne. Wannan tsari ne na capitalism. A shin a inda kake gano ba gado ba ne, shin dan Bilal dan waye? Baki ne mutunan Afirka, kai kuma ka san yadda farin mutu ga al'ada, fararen da kake gani, ko da sun yi wannan fulako, ba wai ku nake nufi ba, da Larabawa da duk wani fari da kai, ko sun yi fulako wallahi akwai takun saka tsakaninsu da baƙaƙe. To Larabawan ma suna da ta'assubanci, suna da ƙabilanci, amma sai gashi Bilal wanda yake baƙi ƙirin wulik bawa ya zo ya zama cikin shugabanni, saboda abin ba gado ba ne, ƙoƙari ne kwayi zai samu. To wannan ƙasar abubuwan da ya kawo mana setback shine ananiya. Ana mene ana? Selfishness. Mutum nawa cikinmu yana da hali wanda zai ɗauki wasu ya sponsor ɗinsu su yi karatu saboda iyayensu sun mutu? Kai ma ba dubara kanka ba ce. Da wasu ba su yi sacrifice ba, da baka kai inda kake ba. To wannan yana cikin abubuwan da ya kawo mana ci baya, musamman a arewacin ƙasar nan. Wani hadisi gare su ko wata aya wadda ya ka iya da kanka. Wai in dai kai ka tsira, to duk wanda zai mutu ya mutu. To dole sai mun bar wannan ɗabi'at, sannan za mu iya fita cikin wannan hali. Yaron nan da za ka gani almajiri akan hanya, ka ɗauka ɗanka ne. Idan ka ga wani yana cikin matsanancin hali, ka yi iyakacin ƙoƙarinka Daidai yadda kake, Allah la yukallifu Allah nafsa illa wus'aha. Allah bai azama abin da baka iya doka, kai gwargwadon ƙarfin ka ka gan cewa ka fitar da shi. Shi ma wani yayi da ana haka jama'a, yanzu talakawa na unguwan nan masu kuɗin sun yi ƙoƙarin sun yi abin nan nasu, na waccan unguwa masu kuɗin wannan unguwa sun yi ƙoƙarin sun turo su, sun rungume su, su na waccan abin nan, ai zahin talaucin zai raɗaɗin talaucin zai ragu. Wannan kuɗin da muke ji ana cewa mu muke da muna da kuɗi. Ɗazu-ɗazu da safen da muke magana da wasu. Kano wannan matasa matasa wanda suke billionaires Allah ya san iyakarsu. Kano kawai. Wannan aka ce matashi daga ɗan shekara 30 zuwa 40, abin ga latest abin nan 50. Balle su gagarbadau. A nan ƙasa fa muna da masu kuɗi waɗanda ana ƙirga su cikin masu kuɗin duniya. Muna da su. Amma akwai wani impact abin da ke tafiya akwai shi? Babu. Babu wannan impact. Sai dai ko da yaushe a ce wani na gidanka kafi wani, kafi wani, kai ne kafi kowa kuɗi. To babu wannan tattalin, babu wannan tunanin da yawa halin da muke na tsanani. Kada mu ɗauka gwamnati kawai za ta yi, gwamnati ba za ta yi ba. A can da local setup, ban sani ba nan al'adar abin nan wannan garin. A can da mu mun san mu tashin mu za ka gani mai arziki na unguwa shi zai ɗauki yara gaba ɗaya ya ce gaba ɗaya a kai su makaranta, a yi musu tufafin makaranta. Kun ga shi mai kuɗi ya yi nashi ko? To akwai wani dattijo shi kuma ya ƙila a unguwar, shi kuma ya ritaya ko abin da yana nan kan kujera, shi kuma uban kowa ne, kowa tsoron shi yake. Ba yaron da ya isa shi me shi ba daidai ba, dan kowaye zai ɗauko shi ya mushi, ya zane shi ya mushi ladabi, kuma ba a komai yayi daidai. In uban ya jiya zai ma yi godiya. Kun ga ya ba da tashi gudunmuwa, mai kuɗi ya ba da tashi gudunmuwa, talaka ritayari yana nan akan kujera yana karanta jarida, shi ma ya ba da me? Ya ba da tashi gudunmuwa. Malami shi ma ya ba da tashi gudunmuwa. I'm sorry to say, mu ma malaman mun ba aikinmu. Mun koma wannan social media, jira ɗaya ake, in ɗan uwanka ya magana ka saurari me ya ce kai mashi raddi. Role ɗinmu da Allah aza muna, mun bar shi saboda mu gina kanmu a san mu, ka yi suna, ka shahara, ka ba aikinka. Yayin da daga gidanku zuwa abin nan akwai ƙauyen da babu kilomita 100, maguzawa ne ba su shiga addini ba, ka bar wannan role ɗin, ka tafi ka kama faɗa da 'yan uwanka. Kullum cikin raddi kake. Malamai sun ban me? Sun bar role ɗinsu. Uwa uba ita ma gwamnati, tunda kuma kun ban naku, ita ma ta ban nata. To don haka sai mun dawo ga takhtit. Malamai suka ce duk wanda ya bibiyi kissan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wallahi zai ga irin yadda annabi duk abubuwan da za a tsara, tsare suke. Lalle Allah Maɗaukakin sarki shi ke guiding ɗin shi, amma wasu abubuwa don annabi sallallahu alaihi wasallam kada shi zama ya dogara kawai ko da yaushe a yi mashi, sai Allah ya bar shi wasu abubuwa annabi da kanshi shi shirya. An Allah ba shi ke shirya da annabi ba, amma da yawa wasu abubuwa in za a zo na rayuwa, jihadi ne za a bi, sai Allah ya ƙyale annabi domin ya iya shiri, ya iya planning, domin ya koya masa habban shi. Dan in yanzu Allah ya karɓi rayuwar annabi sallallahu alaihi wasallam, sahabbai in ba su iya su yi amfani da IQ ɗinsu ba, su yi tunani, su ce 2 plus 2 su gano, an aka bar annabi sallallahu alaihi wasallam komi Allah zai ce mai ga yadda za a yi, ga yadda za a yi, to in ya wucewa zai abin nan nasu. Dan shi ne wata rana da aka zo jihadi, annabi sallallahu alaihi wasallam yau aka wuce wasu wani ruwa, annabi ya tsaya. Sai ɗaya daga cikin sahabbai ya ce, ya rasulullah, shin wannan wurin da ka tsaya istratijiyya ce? Plan ne? Kai kana tunanin a planning na yaƙi, strategic na yaƙi, Nan ya kamata mu tsaya. Ko kuma Allah ya aiko wahayi wanda ba a canza shi, ya ce mu tsaya nan. Sai annabi ya ce alharbu wal makida. A'a, ni dai iyakacin na ƙware tunanina, ina ganin wannan is very strategic. Nan ya kamata mu tsaya a yaƙin nan. Sahabin ya ce ya Rasulullah, bai bana mu sa ruwa bayan mu. Idan muka ji kishi za mu dawo mu sha. Kuma ruwa rayuwa ce. Ya nuna mashi ya ce to, kuma da aka yi haka annabi sallallahu alaihi wasallam, dama Allah ya ce wa shawarhum fil amri. In za ka yi komai ka shawarce su. Kun ga planning ko? Aka bi wannan yanayin. Kun ga ba Allah aiko mai ce ka yi haka ba. Aka bar annabi shi ma ya yi amfani da tunanin shi. Dan shi ne ba a sa shugaba wanda yake da ƙiƙi, ba a sa shi shugabanci. Billahi lazi kun mutu shi ma ya mutu. Dole a sa mai basira. Dole ka sa shugaba a sa abin. Annabi basira yake kuma yana amfani da aiki din shi. Dan shi ne an ka samu ci gaba. To kun ga Allah ya bar shi planning kenan. Annabi sallallahu alaihi wasallam kayan shi hijira. Ba haka kawai ya kama hanya ya hijira ba. Tun daga gidan annabi, annabi yayi planning. Ya kira Abubakar lokacin da Allah ya ce mai ayi hijira. Annabi sallallahu alaihi wasallam a rana tsakar rana je gidan Sayyidina Abubakar. Sai da tuna Aisha ta ce wallahi ni gano akwai wani abu dan ba lokacin da annabi ke zuwa ba ne. Daga nan suka fara planning. Abubakar Allah aiko ya ce in hijira. Sayyidina Abubakar ya roki annabi ya ce don Allah ina son in zama mu tafi tare. Allahu akbar. Annabi ya kira Sayyidina Ali ya ce mai ka zo ga kayan wane da kayan wane kayan wane wanda ya bani ajiya in yi tafiya ka abin nan. Ranar da zan yi tafiya ka zo kan inda nake kwanciya domin mutane su yi zaton muna nan su je su yi ta shiri. Asma'u yaya sai da tuna Aisha, bayan an ji mun fita za a zo a kama bin mu ana ta neman mu, to bai kamata mu bi hanya kai tsaye ba. Planning ne ko ba planning ne ba? Da sun bi hanya da za a samu wanda ke doki ya ta gudu sai ya ci musu, balma an yi haka din. Don haka sai ƙura ta lafa an yi ta nema ba a gansu ba, sannan su sake koma kama hanya. Annabi ya samu wani amini masanin hanya don ma kada a samu matsalar ɓacewa kan hanya. Annabi ya yi jinga da wani aka yi shirya da shi bayan kwana 3 lokaci kaza ka zo ka same mu wuri kaza mu kama hanya. Annabi ya ce ga taguwar da za ana da ita, ga wuraren da za mu tsaya, sannan tafiyar da za mu yi ga ta inda za mu fito, duka planning ne. Don shi ne cikin planning na annabi ga tarihi na jihadin annabi, ko waɗanda suka tare da annabi gab da gab ba a cika gaya musu inda za ana ba. A yaƙin Tabuka kawai annabi fito fili da fili ce gobe Tabuka za ana. Gobe Tabuka za ana, don haka kowa ya sani, kowa ya shirya. To don haka fulani yana da matuƙar amfani. To bayan wannan, a taimakon addinin Allah. In muna son ci gaba wannan addinin Allah sai mun yi mashi gata. Nasru dinillah. Inna ma yansurullahu man yansuru. Allah yana taimakon wanda ya taimake shi. Sayyidina Umar yake ce ma sahabbai, wallahi ku sani wannan musuluncin Allah ya girmama mu, da mu walakantattu ne, ba kowa ba ne. Akan wannan addini Allah ya girmama mu. Idan muka yi sako-sako da addini nan, Allah zai canza shi ya kawo wasu. Don haka lallai wannan addini sai mun taimaki wannan addini, Allah zai taimake mu. Sai mun mutunta wannan addini, addinin zai zamo yana da gata, yana da kwarjini. A lokacin da addinin musulunci, tarihi ya tabbata, lokacin da khilafa ta musulunci tana da ƙarfi, waɗannan sarakuna na Ingila, waɗannan letocin suna nan. Idan ka je gidaje ka karanta tarihi na musulunci da gidajen tarihi, za ka gani sarakuna Na Ingila da ina da ina, waɗannan dai Europe, daula ta musulunci ta abin nan Turkiya, kafin ta faɗi, za su aiko da 'ya'yansu su zo ƙarƙashin daular musulunci su koyi ilimi. Ba su koyi addinin musulunci ba, ilimin da abin nan suke daular musulunci take da shi a wancan lokaci. Abin da ya shafi physics ne, alfiziya, alkimiya, chemistry, duka. Don shi ne a koyo shi I'm against mutane masu cewa Western knowledge. Ina aka san Western knowledge? Ƙarya ne. Sai dai modern knowledge, saboda da West, da East, da dama da hagu, da North da ina South, kowa ya yi contributing toward the wannan knowledge da ake kira Western knowledge. Kuma ba wai tun yanzu ba, tun a ɓirɓishin ilimin wannan malamai na musulunci irin su Ibn Sina a likitanci, irin su Ibn Rushd wanda suka maida Averroes, irin su Jabir Ibn Hayyan wanda shi ya fara tattalin abin gan hawan yadda ake tashi. Duka mai. To lokacin da musulunci yake da gata, ba a isa a karya daula ta musulunci ba. Daula ta musulunci ɗin da kuke gani, duk da cewa ta yi rauni a Turkiya, amma ba a Turawa ba su samu suka karya ta ba sai da aka shigo aka haɗa da wasu ƙasashe na musulmi, shugabannin musulmi, sannan aka karya ta. Sannan duk wani decision da za a ɗauka, mu je mu karanta tarihin duniya na farko da na biyu, sai da aka nemi amincewa ta daula ta musulunci. Wato dai su ma stakeholders ne. Kun gane ko jama'a ko? To yanzu a duniya wane major decision za a ɗauka a ce sai musulmi sun yarda? Ba ga Falasɗin ba? Ni dai na san ƙasashe wanda suke son Falasɗin ta samu ‘yanci na musulmi sun fi yawa. Amma ta samu? A nan ƙasar akwai wani abu da ake yi yanzu, mun akwai shugabanninmu na musulunci, yanzu sarkin musulmi da sauran sarakunanmu na addini, tafi ma ce na gargajiya, amma dai na musulunci ne, don musulunci ya aza su. Yanzu wani decision za a yi, za a ɗauka a ce to yanzu in kun yadda a yi, ko kuma su yi tsaye su ce ba za a yi ba, kuma ba za a yi ba. In Allah akwai shi a nan Najeriya. Ka yanzu ko neman ƙuri'a sai dai a yi dai don kawai formality, amma ba wajensu ake nema. To don haka musuluncin ya yi rashin gata. Haka sai mun saman ma, kamar da Sayyidina Umar ya ce, wallahi wannan musulunci sai mun saman mashi gata. In muka walakanta shi sai kuma Allah ya walakanta mu. Amma in muka riƙe shi da daraja, sai mu yi daraja ta wannan ne, ta gehen wannan musulunci. Sai na bakwai ko? Na bakwai shine haɗuwar kalma. Kalma. Haɗin kai. Ɗazu mai magana. Cikin abin da ya raunata mu muka shiga tsanance-tsanancen da muke ciki shine wato ba mu da haɗin kai. Ba mu da haɗin kai. Yanzu musulunci bai magana da sauti ɗaya. Shin kun san ko a can a tarihi na farko, tun daga ƙarni na farko aka fara samun matsala? Amma duk da haka daula ta musulunci tana magana da sauti ɗaya. Tana magana da sauti ɗaya. Amma yanzu abin nan politically ba mu da shugabanni na musulunci. Religiously ba mu da shugabanni na musulunci. A kowane ɓangare na abin nan kowa sai dai ya ja. Wannan ɗan wannan ɓangare ya ja. Wannan ɗan wannan ɓangare ya ja. Babu kalma guda. Yanzu dai ku duba jama'a, duk da ganin wata ɗin nan, da ganin wata, an ga wata a ɗauki azumi, an ga wata A aji azumi, duk da shi ba a bar mu shugabanci ba. Yanzu duk da shi yanzu wasu malamai sun kafa kansu a matsayin su ne shugabanni. In sarkin musulmi ya ce an ga wata, su ce ba a gani ba, kada a ɗauka. Ai malami ba shi ne shugaba ba. Sai duk daraja ka kai daraja Imam Malik, ka kai daraja Imam Ahmad, ka kai ilimin shi. Amma duk da haka yana suna bi ga shugabanninsu, duk abin da decision da shugaba ya ɗauka shi za su bi. Ya yi musu daɗi ko bai musu daɗi ba. Ba mu da haɗin kai. Mun zo muna ta faɗa da juna, muna misplacing in priority. Abubuwan da ya kamata mu fuskanta, challenges da faɗa da yake gabanmu, mun bar shi muna ta wauta. In ka je duka ma'aikatan gwamnati, na ina magana akan ƙila Abuja, amma in ka je ma'aikatun nan gwamnati, offices offices, sai ka je can, in ka dubi wani kaga dan fuskar shi tana dan sheƙi, sai ka ce namu ne ko namu ne, to shiga. Bankuna suna cikin gidajenmu, amma duk kanta ɗin da hake gani can kawai za ka ga musulmi guda biyu. Sai can a ɗauko area manager ko branch manager a sa musulmi. Kun san ko don me? Ba don Allah ba, don shi ya je ya kama zuwa wajen masu kuɗi ya samu account. Amma an sassaƙe a ƙasa, a ƙasa duk ma'aikatan shi duk arna ne. Duk wannan da shi ba. Ma'aikatu ga su nan duka bai ishe mu tunani ba. Kasuwanci an fitar da mu. Da mun ce kasuwanci da mi, to ko shi kasuwancin an wuce mu, bokon an fi mu, kasuwancin an fi mu, karatun an fi mu. Amma yanzu a cikin gida muna nan muna faɗa da kanmu. Kuma shi shugaba ba a bar mashi mulki wanda zai iya faɗa ba, abin nan total dog ne, bai iya magana. Dan yanzu misali irin yadda wasu ɗaliban ilimi suke zuwa suna ta zagin juna, da akwai shugabanci, shugaba na musulunci ya ce wane an dakatar da shi. Yanzu kana jin an dakatar da shi, yanzu za ka ji wani ya taso, ba a isa ba. Ba da shugabanci. Don haka yana cikin abubuwan da ya raunata mu. Abin da ya kawo mu cikin wannan tsanani, kai da shugabanci yana da abin nan, maganar da muke ɗazu, shugaba sarkin musulmi ya je ya dawo, ya je Edo wajen wannan fasto ɗin, a ba mu yaranmu da aka ɗauka daga Maiduguri, wala da ba su isa ba. Ga sunan cikin gidajenmu, mu kuma namu suna can suna abin nan, nan su ne suke riƙe da mejo kasuwanci. Wanda ina faɗa ina ƙara faɗa, a Sokoto akwai wani ofis ɗin mai anguwa, tsakanin wannan ofis zuwa gidan sarkin musulmi babu kilomita 2. Na faɗi don ajiya ga midiya, duk wanda ke son ya challenge ina in gaya mashi. Arne ya sayi wannan ofis ɗin. Arne ya sayi wannan a cikin ƙware Sokoto, daga nan babu kilomita daga nan zuwa gidan Shehu Usman. Amma kai musulmi ka isa ka je can ƙasa kudu kai wannan? Wala za su ƙone gidanka. Nan Kano bincike ya tabbatar da ƙwayoyin nan da ake na shaye-shaye suke kawo muna. Yanzu akwai wani arne wanda shi har ɗan abin nan gare shi, idan ka yi shaye-shaye akwai wurin da inda za ka je ka leme, ka ɗan kwanta zuwa ƙwayoyin su sake ka, sai ka tafi. A Kano, a Sabon Gari. Waɗannan motocin muna kira wanda suke kai ga, duk da yake na san sun sani, Buban Magawa, a gaya mashi wannan motocin luxurious da yawa cikinsu, ban ce duka ba, ana sawo ƙwayoyi a ciki. Ana sawo ƙwayoyi. Mu su izo muna namu su sha ƙwayoyi su taɓalɓale su lalace, su kuma nasu suna can suna karatu, mu kuma shugabannin mu su kula ba. Wannan motocin da nake gaya muku luxurious, akwai wani mai kuɗi yanzu ya rasu a Kano, Salisu Adamu. Yana da motoci daga Kano ana zuwa kudu. Wallahi sai da suka yi tsaye suka tungulta shi.
Da motoci sun tashi daga nan, sai a tare shi kan hanya, a tare mota kan hanya, a yi mata a magobarin. Don haka kai gobe za ka kawo mu shiga? Shikenan, har ya kare, har ya mutu. Amma su ga nasu nan, guda ta taso daga Sokoto, guda ta taso daga Adama, zero abin nan. Mu gaba ɗaya an fitar da mu daga cikin wannan business. Ba mu isa mu yi business na tsari ba nan wanda a ji daɗi, sai dai ka yi business na wahala. A lodo mutane shida cikin Golf, kuna tafiya, in ta bugi dutse shi kenan, gaba ɗaya ku mutu duka. To wannan wani planning muka yi na fuskanta wannan al'amari? Ko shi kenan mun bar abin nan kawai mu yaƙi ya ci mu har cikin gida? 'Yan siyasa mu ina suke? Ina gwamnonin mu? Me tanadin da kuka yi? Yanzu da gwamnoni za su gaya mana bankuna cewa za mu kawo account ɗinmu nan, amma sharaɗi duk ma'aikatan da suke bankin nan su zama 'yan jihata, don mu ma muna fama da me matsala aiki. Amma bai yiwuwa mu kawo muku account banki kaza, sannan kuma yanzu a kawo mana Ngozi da Emeka da wani abin nan. Ba zai yiwu ba. Da to rashin tunani kawai dai su me za a ba su. To wannan dole sai mun haɗa kanmu. Allah cewa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Ku yi riko da hanyar Allah. Lokaci ya yi, kada ku rarrabu. Kada ku rarrabu. Na tara, na takwas ko, shine mu tashi da taimakon Allah, neman taimakon Allah, addu'a. Addu'a. Addu'a ita ce makamin mumini. Addu'a ita ce makamin mumini. Duk abin da yayi tsanani, duk abin da yayi tsanani, to addu'a tana maganin shi. Bayan mun ba da tamu gudunmuwa, mun yi imani, mun yi haƙuri, mun yi tawakkali, mun dogara ga Allah, mun yi planning, to kada mu ɗoka waɗannan dubaran mu za ta iya fitar da mu, sai mu koma ma Allah Maɗaukakin sarki. Mu koma ma Allah, muna fadanci, muna roƙon shi abin nan da muka sa gaba, ya Allah, ya Allah ka taimake mu akan shi. Ya Allah ka taimake mu akan shi. Ta wannan idan mutum yayi, Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da yayi tattalin jihadi, aka shirya, mutane suka kawo gudunmuwa, mai mudu ɗaya, mai jaki, mai raƙumi, mai doki, ga sunan aka tara. A ƙarshe me Annabi sallallahu alaihi wasallam ya daga hannun shi yana addu'a, ya hazim al-ahzab wa ya mujra sihab ansurna alaihim, ya Allah ka taimake mu akan su. Don haka dole wallahi irin wannan nisan da aka yi muna, irin wannan baya da aka baro mu, wallahi jama'a dole sai mun tashi. Bayan mun yi namu ƙoƙari, to sai mun yi addu'a. Abu na tara shine ibada. Ibada. Ibada ita za ta baka ƙarfi na me? Ya zama wallahi bai doke maka hankali. Da nisan da aka yi muna, da talaucin da ake ciki, ibada tana natsar da kai. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ƙarfin imanin shi da iko da Allah ya bashi na yin ibada, kace idan wani abin tashin hankali ya taso, sai Annabi ya ce ma Bilal, arihna biha ya Bilal. Bilal, yi kiran sallah mai sauri mu yi sallah domin mu samu natsuwa. Don haka sai mun tashi da ibada. Ibadan nan sallah ita ce farko. Sallah ta wajibi mu riƙe ta cikin lokaci. Nafilfili, ƙiyamun laili. Wallahi waɗannan abubuwa in ba da taimako na ibada ba, ba za mu iya overcoming ɗinsu ba. Azumi na nafila. Azumi na nafila. Duk wani nau'i da ka sani na ibada, ta wannan sai Allah ya ƙara maka ƙarfin gwiwa. Wannan fa sahabban da kake ji na Annabi sallallahu alaihi wasallam, abinda suka fi mu da shi fa kenan fa. Ƙarfi na ibada, sai imani ya ƙarfafa. In imaninka ya ƙarfafa, sai ya zama abinda za ka iya yi Kamar da malamai ke cewa sai ya tura falalar dutse. Abu na ƙarshe, taimakekeniya tsakaninmu, taimakon juna. Jama'a, akwai shi? Wa ta'awanu alal birri wat taqwa wa la ta'awanu alal ismi wal udwan. Muna taimakekeniya kamar da muka ambata, muka faɗi ɗazu wani daga ciki. Shin kowa gaban kan shi yayi? Ko muna zuwa mu ga cewa abin da ya dace? Da yawa abubuwan da muke yi, kowa gaban kan shi yake. Yanzu duk da wannan aiki na alkhairi, zaka ga wasu da suke aiki, lalle kayi, amma wani bai nemi shawara ba. Yanzu misali a wannan unguwar muna da wannan taimakekeniya. Kana da kuɗi a matsayinka na mai kuɗi, ka yi setting aside 100 million da kake son ka yi su, ka ba da su don Allah. Shin akwai taimakekeniya tsakaninmu, ko kuma kai on your own kawai za ka yi? Ƙila za ka je wannan unguwar ka ce za ka yi makaranta. Wannan unguwar ba makaranta muke buƙata ba. Akwai makarantun ne, akwai makarantar gidan wani, akwai makarantar gidan wani, ba ita muke buƙata ba. Masallaci, ba mu buƙatar masallaci. Akwai masallaci kaza, shi ma ba a ko cika shi. Kana da miliyan 100, kada ka kashe su wajen sayan wajen wani sabon masallaci. Borehole muke so. Taimakekeniya. Borehole muke so a yi wannan unguwa. Ko asibiti muke so, ɗakin shan magani a yi wannan unguwa. To da ana yin wannan, amma sai kowa tashi ya yi project ɗin shi daban, babu coordinating, to wannan yana cikin abubuwan da ke kawo rauni ga al'umma. Babu shawara. A US, idan ka je, za ka samu masallatayya da yawa, akwai wannan coordination ɗin da wannan ta'awun. Kowane a matsayin profession ɗin shi zai zo ya rubuta sunan shi, shi ga aikin shi. Don haka idan aka tashi ana neman wani aiki da za a masallaci ko abin nan, ga shi ga number shi, a kira shi, shi musulmi. Plumber ya rubuta, mai electrician ya rubuta, kowane akwai nambobinsu da za a yi. Don haka idan ma wani ya zo, shi ma mai kuɗi yana son shi wani aiki, ga electrician ɗinmu. Don haka shi ma sai a taimaka mashi ya samu aiki kuma ya aikin lada. Mun gane ko? To don haka da yawa project ɗin da muke yi, wasu tsakani da Allah suna son aiki na alkhairi. Tsakani da Allah suna son aiki na alkhairi. Amma ya za su yi aikin na alkhairi ba su sani ba ne. Suna misplacing in priority. Maimakon ka gina makaranta, muka ce kai borehole. Maimakon ka gina masallaci, ka yi asibiti. Saboda a kowane lokaci ga akwai abubuwan da ake buƙata, shine ta'awun. Kai baka da kuɗi, to wannan masallacin kai kayan ritaya yanzu kana abin nan, to Allah wane ka riƙe mana shi. Management. To wannan shine ta'awun. Kai kuma da ka kawo kuɗi, baka ma da lokacin kula da wannan masallacin. Sai taimake ke. To haka tun daga level na ƙasa har level na sama, da akwai wannan coordination ɗin. Malamai suna da wannan tsakaninsu su ma. Mun gane ko jama'a ko? Amma muna ta misplacing in priority. Babu da ta'awun. Wani ma in ya zo ya gaina wani abin nan da ai mai magana, ai mai nasiha, sai ce hasada shi ake. Nashi ne da yawa ko cikin malamai ina mamakin su. Wai sai ga wani malami wai ya zo ya sa loudspeaker, wai wata FM ko wata MB ta yi magana. Ni ban kare ta, ina maka gane ta? Wai FM, wai Kannywood. Kai shiga ƙauye ka je kai abin nan cikin, ka je kai wa'azin maguza, mi ban ka da Kannywood. In ma za ka yi magana a Kannywood, ka yi generally, amma ba wata Tambaɗaɗɗa ba, kafi ƙarfinta, kafi ƙarfin ka samu lasifika kai magana kan. Don haka waɗanne malamai ne ya kamata su je su yi da'awa nan? Waɗanne ne ya kamata su je su yi comparative religion da Kiristoci? Duka wannan sai akwai ta'awun. Shin kun san yanzu muna buƙatar malamai masu comparative religion wanda suna da ilimi na addini, amma muna da su isassu? Muna da su enough? A kai yanzu matsayinka, malami nawa ka sani mai comparative religion wanda ya san abin da yake, yana da ilimin addini, yana da ilimin Qur'ani? Ba mu da coordination tsakanin, sai dai kwata shi yayi gaban kanshi. Yanzu muna da malami kila ya kai 1000. Yanzu zaka iya lissafa malami 1000 wanda malami ne wanda zai hau yayi huɗu ba yayi wa'azi. To lalle ba mu ce sun yawa ba, amma ina portion na abin nan na wanda suke comparative religion? Babu. To don haka dole ya zama akwai taimakekeniya, akwai coordination tsakaninmu ta wannan. Idan muka riƙe waɗannan, wannan shine tilka asharatun kamila. Idan muka riƙe su da ikon Allah, wannan su ne sharuɗa na fita tsananin da muke ciki. Lalle Allah ya yi muna alƙawarin samun sauƙi, amma fa sauƙi sai mun bi me? Sai mun bi hanyar shi. Ina hanya take? Kaɗan daga ciki ga sunan guda 10. Fatar Allah ya ba mu ikon bi. Abin da ni faɗa daidai, Allah ya ba mu ladashi. Kuskure, Allah shafe cikin zukata ya gafarta muna. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Malam, sai ta.
To Allah ya saka mu doctor da alkhairi. Muna fatan Allah madaukakin sarki mu kuma ya ba mu ikon aiki da abin da malam ya karantar da mu. Kamar yadda ya zo lafiya, Allah madaukakin sarki ya mai da shi gida lafiya, kuma Allah ya sanya wannan tunatarwa a cikin mizanin hasanat. Wa subhanaka allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya saka da alkhairi ya dakta.